Yana daga cikin ɗabi'u na ɗan adam, a duk wancan wa'azin da aka yi mai da wancan usluban da aka bi, kun ga an ba matakai matakai, duk mataki na sauƙi an fara. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, an fara tsoratar da shi cewa inna ila rabbika ruj'a. To amma duk da haka sai ka samu daga cikin jinsin mutane akwai wanda halinsa zai munana, ya kasance abin da aka yi umarni, wato ko kuma ya zo yana fito na fito da abin da Allah maɗaukin sarki ya umarni ko kuma abin da Allah maɗaukin sarki ya hana a yi. To shi yasa daga ciki akwai abin da Abu Jahal ya yi na hana Annabi sallallahu ya sallah, wanda gashi Allah maɗaukin sarki ya hakaito waɗannan ayoyi, wanda kusan idan ka duba mafi yawa daga cikin littattafan tafsiri abin da suke mana nuni cewa waɗannan ayoyi sun sauka ne akan Abu Jahal, kan irin fito na fito da yake da manzon Allah sallam, da yadda yake cutar da manzon Allah hatta kai ga yana hana shi a yin sallah. To Allah yake ce mai ara'aita allazi yanha abdan idza salla, baka ga zuwa wato wanda yake hana bawa. Bawa anan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma yana daga cikin babbar siffar da ya kamata mu ba Annabi sallam, siffa ce ta girmamawa, shine mu ce mai abdan, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ambace shi anan. Malamai suna cewa abdan ɗin nan da aka kawo aka shi munakkar, ma zalika illa litta'zim, bai haka bane sai dan a girmama matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zamu ga da yawa daga cikin inda Allah yake ambata manzo Allah sallam a wurin makamai manya, zamu ga ya ambace shi daga da sunan bawa. Daga ciki akwai wato farkon suratul Isra da Allah yake cewa subhanallazi asra bi abdihi. To mu kuma mu ma karan kanmu yana daga cikin alfaharinmu ya kasance an ambace mu da cewa mu bayi ne na Allah. Wani mawaƙi yana cewa wa mimma zadani farahan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li rasula. To shi yasa yana daga cikin babban matsayi a ce wane bawa ne na Allah, wane bawa ne na Allah. Tun da gashi Allah maɗaukin sarki ya ambaci manzon Allah da haka. To wancan bawan, a wancan mutumin da yake hana wato wannan bawan manzo Allah sallam kenan kan sallah, to Allah sai mai narkon azabar da cewa a ara'aita, kai baka gani kai wannan mai hanin, a koda bawan wanda yake sallah ɗin nan yana kan shari'a, duk da haka zaka zo kana hana shi, ko kuma ya umarci waninsa da ya kasance akan hanya ta daidai, duk da haka sai ka je kana ka zo kana hana shi. Wannan ko abin mamaki a ce mutum ma ka san abin da ya umarni da shi kyakkyawa ne, abin da wato ya hani da shi mummuna ne, amma duk da haka a ce ka zo ka dage kana hana shi. To haka dan ake nuna wa shi wannan mai hana gaskiyan, ake nuna mai cewa Allah maɗaukakin sarki fa lallai yana duba irin aikin da yake aikatawa, kuma Allah maɗaukakin sarki zai kama shi da wannan aiki. Shine alam ya'lam bi anna Allah yara, Allah maɗaukakin sarki yana kallon duk motsin da yake, duk aikin da yake. To dai Allah yake ce mai in bai faɗa ku ba game da wannan aiki da yake, to lallai a Allah maɗaukakin sarki zai kama shi ta makwarkwadarsa, shine nan gaban kansa, wannan ariyar abin da ake kiranta kenan. Kuma kamun kamu mai ƙarfi. Idan aka ce as-saf'u shine alal misali kamar ka gaura mutum mari. Shi yasa zaka ga ko daga cikin ammiya ta Laraba suna cewa mutum wani sai ce asfa'uka kaf, wato zai kwaɗa ma mari duka da ƙarfi, shine as-saf'u. To kuma a haka za a yi wannan mutum, an ce la nasfa'an bin nasiya, kuma an ce an nasiya wato a kamar wannan ɓangare kenan na kan nasa, saboda a kaskantar da shi. Shi Balarabe in kai mai haka babu abin kaskanci irin wannan. To shi yasa ma aka keɓance wannan da ambato, aka ce za a kama shi ta nan ɗin. Kuma nan duk da yake an ce nasiya, ita wannan nasiya ɗin kaga ba ita laifi ba, ita ta laifi ba, mai ita ne ya laifi. To an ambace ta, amma wal muradu bihi shine sahibuha, ma'abocinta shine Abu Jahal alaihi la'natullah. La nasfa'an bin nasiya, yace nasiyatin, alam ya'lam bi anna Allah yara, kalla la illam yantahi la nasfa'an bin nasiya, nasiyatin kadhibatin khati'a. Duk wannan siffa ce ta nasiya, wannan makwarkwadar tasa ake siffanta makaryaciya ce ko mai kuskure ce, amma ana nufin shi Abu Jahal kadhibun sannan khati'un.
Ina fata mun gane, kadhibun wa khati'un, maƙaryaci ne ko mai kuskure ne. Akwai bambanci tsakanin al-khati'u da al-mukhti'u. Wanda muka ce al-khati'u shine wanda yake kuskure da gangan, shine al-khati'u. In kuma aka ce al-mukhti'u, wanda yake kuskure min duni qasd, wato ba da gangan yake ba, kawai ya fada ta fuskar kuskure ne. Ina fata mun gane. To nan Allah ya ce falyad'u, wanda ake umarta anan shine wannan da yake hana ai sallah, shine Abu Jahal. To shi din ya kira. Nan kuma wato da aka ce falyad'u nadiya, kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsiri suke faɗa, an shafe wawun ne a ikhtisaran wa takhfifan, dan sauƙi wurin faɗa. Kaga ai asali za a ce falyad'uni, akwai wawu, amma idan muka duba a khattul mushaf, rubutun Qur'ani, zamu ga an cire wannan wawun din, babu ita. Ina fata mun gane. Kaga falyad'u nadiya, ba a ce falyad'u nadiya ba. Ina fata mun gane. To Ibn Atiya ce huzifa alwawu huna ikhtisaran wa takhfifan, an shafe ta ne saboda a samu sauƙi a wurin faɗa, kuma saboda takaicewa, saboda shi Alqur'ani daman a abin da ake siffanta shi da shi kenan, yana takaicewa a wurin da ya kamata a taƙaice, sannan kuma yana yalwata bayani a wurin da ya kamata a yalwata. Ina fata mun gane. To falyad'u nadiya, annadi kusan galibi matattara kenan ta jama'a. Shi yasa yanzu haka ko kulab kulab ake siffantawa na wasanni, zaka ji an ce nadi kaza, nadi kaza. To nan an ce falyad'u nadiya, kaga ba zai a ce kawai ka samu wuri haka kana kira ba. Abinda ake nufi ahla nadihi, mutanen da suke wurin. Kuma wannan shi ma uslubi ne na Alqur'ani da zamu ga ana yawan faɗar haka, kamar muka duba faɗar Allah maɗaukin sarki a was'alil qaryata allati kunna fiha, kaga shi ma ba ana nufin zaka zo ka samu alƙarya ka tambaya ba, ana nufin ka tambaye mutanen wannan alƙarya. Wannan kuma uslubi ne min asalibin lughal arabiyya, wani salo ne na salon a maganar Laraba da suke amfani da shi. A sanada uzzabaniya, mu kuma za mu kirawo a wato mala'ikun da ake cewa azzabaniya, su ne mala'ikun da suke yin azaba. Yana daga cikin halittarsu manya-manya ne, sannan kuma suna da tsanani a kan kafirai. Duk kafirin da aka kamo sai sun yi a kuma an ce musu zabaniya. Waɗansu daga cikin malamai suka ce li'annahum yazmununa ahlan nar. Abin da ake nufi da yazmununa shine yadfa'unahum bi shidda, idan aka kawo dan wuta za su tunkuɗa shi da ƙarfi sai ya shiga cikin wannan wuta. Shi yasa ake ce musu azzabaniya. Kuma abin da ake nufi su ne mala'ikun da suke a gadin wuta. Wannan ayin gaba ɗaya za mu iya cewa sababi na saukar su ya inganta cewa sun sauka ne kan Abu Jahal lokacin da ya hana manzo Allah sallam ya sallah, kuma ya rinka mai kurari cewa lallai sai ya mai kaza, ya mai kaza, ya mai kaza da shauransu. Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i shi ma ya fitar da sanadi wanda yake ingantacce daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah inda maqam, wato maqam Ibrahim kenan. Sai Abu Jahal ya zo ya wuce ta gefensa, yake cewa ya kai Muhammad, ba na hana kan yin sallah ba? Ya mai dai alƙawarruka na wato cewa zai mai kaza ko zai tozartar da shi da shauransu, har ya kasance ya wato kausasa magana ga manzon Allah sallam, ya mai matsawa. To a lokacin sai har manzo Allah sallam da ya mai wannan maganar sai yake cewa ya Muhammad, bi ayyi shay'in tuhaddiduni? Shi Abu Jahl yake cewa me yasa manzo Allah sallam yake mai wannan tsawatarwar, yake ganin cewa kamar zai mai wani abu da shauransu. To sai shi Abu Jahl yake cewa ama wallah, yake rantsuwa da Allah cewa inni la aktharu hadha alwadi nadiyan. Yace duk wanda ka sani a wannan gefen da muke na kwarin nan gaba ɗaya, babu wanda ya fi ni jama'ar da in na kira su yanzu za su zo, amma wani abu ka ce za ka yi min, to zan sa su yi fata-fata da kai. To sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar cewa a faliyada unadiya mu ma sanada uzzabaniya, in ya isa ya je ya kira waɗannan mutanen da yake takama da su, mu kuma muna nan da waɗannan mala'iku zabaniyawa, za mu sa su yi maganin shi. To Abdullahi dan Abbas a nan ya ruwaito wani wannan da yake cewa da a ce ya kira waɗannan mutanen sun zo za su yi manzala wani abu, to bada duk wanda ya kusanto da sai mala'iku sun yi gunduwa gunduwa da shi. Wannan kuma kariya ce ta Ubangiji da Allah maɗaukakin sarki yake bawa Muminai a kowane lokaci. Kuma duk abin da zaka ga kafirai makiya Allah tunda da kuma yanzu sun yi kuran cewa za su yi, Allah maɗaukin sarki inda muna kan gaskiya ba zai ba su dama ba. A sau nawa Fir'auna yana irin wannan, yazo yana cewa me yasa ba za a yi kaza ba, ko a bashi ya kaza, za ka ga babu wanda ya hana shi, babu wanda ya ce kada ya yi. To amma Allah maɗaukin sarki ba zai ba shi ikon a yin wannan abu ba.